Na nan gefen a ɗan hauro da ita haka. Ya isa ƙasa.
Nan gaban kan nan turo.
Saman nan ma kuma kar ka dafa saman sosai kai. Yawwa.
Ka cire hannun da
Nan ɗin nan, yawwa, miƙe da shi har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kasantuwar wannan bawan Allah da muka rufe yanzu, ku sani cewa iya gata da za a yi wa ɗan adam kenan, amma nan ma ga wanda ya samu, domin da yawa wani baya samun ma wannan gatan, domin wani kabarin nasa ba zai zamo a cikin kabari ba, sai dai ya mutu namun daji su ci, ko kuma gobara ta ƙone shi, ko kuma ya accident naman shi ma a rasa yadda za a tattara. Wannan shine iya kimtsin abun da aka sawwara na abun da ya shafi addini, kuma wannan shine abun da za a yi na gata. Ɗan uwa ne wa ɗaya daga cikin malaman wannan gari mai albarka, mai ƙoƙarin da'awa game da abin da ya shafi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi rashin samun ganin shi a wannan guri, baya ƙasar ne, domin da shi ne zai hidiman wannan abun gaba ɗaya. To amma mun yi waya da shi, ya ce a jagorance shi. Daman al'ummar musulmi mun haɗu akan cewa koyarwan Annabi za mu bi. Annabi ya ce kuma duk wanda ya riga ku gidan gaskiya, ku gaggauta ku kai shi. Tare da cewa duka waɗannan bayanan kamata yi a yi su kafin yanzu, domin ba a so bayan an bisne gawa kuma a tsaya ana wani jawabi. Amma dai abu ne wanda ya kamata kullum tarbiyyantar al'umma ake ana koya musu. Wannan shine iya gatan. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mishi. Akwai saƙonni guda biyu. Abu na farko, ba a tsugunawa yayin yin addu'a akan mamaci, sannan kuma ba a juya mata, ma'ana ba a juyowa a fuskance ta. Ta duk inda ka zo in za ka yi addu'a, to ka kalli alƙibla ne. Sannan ko zuwa ziyara kai, za ka zo daidai fiskansa ne sai ka yi sallama. Idan ka zo makabarta za ka yi wa wani naka addu'a, to in ka zo ka tsaya a nan ka yi masa sallama, sai ka juyo ka dawo daidai inda ƙeyarsa take kenan, sai ka kalli alƙibla, sai ka yi masa addu'a. Sai abu na biyu, saƙo ne namu na al'ummar musulmi gaba ɗaya, cewa ba a da buƙatan a je a yi zama na wani makoki ko wani abun da ya yi kama da wannan, don musulunci bai tattali wannan ba. Wanda yake da ittisali da shi ya yi, wanda kuma lokacin da ya dawo a iya zuwa gida a gaishe shi. Sannan kawun shi Alai Mutari za a iya zuwa gida a gaishe shi, amma a je a kafa rumfuna a yi zama, wannan bai tabbata a sunna ba. Ga ɗan uwan shi na jini, Malam Musa Khalid, yana ɗaya daga cikin makusantan shi, za a iya masa ta'aziyya shi ma, saboda abun ya shafe mu duka ne. Ba wanda bai girgiza ba wannan rasuwa, babu wanda hantarsa bata kaɗu ba. To wannan ibra ne ga abokanai da tsara da waɗanda suka fi da wanda ya fi su. Ku sani da an yi hira da shi har dare, an sha shayi, an yi komai, sai da safe, sai da safe. Amma yanzu gashi nan bai shaidi azahar a tsakaninmu ba. Wannan yana gwada maka mutuwa tana zuwa ne kwatsam. To sai a shirya. Ko wani babba daga cikin magabata da ya ga wani ya zo yana kuka, hankalin shi ya tashi game da wani ɗan uwansa da ake binnewa, sai ya taɓa kafaɗar shi, ya ce, "Wane, yanzu kana ga wannan idan an ce ya fito ya nemi ya yi sallah ko da raka'a biyu, ko ya yi tasbihi, ko ya wani abu, zai so ya yi haka?"
Suka ce eh, zai so. Sai ce to shi kan ta kubuce mishi, kai da kake raye ka ji ni, kai kar ta kubuce maka wannan. To da haka kar ta kubuce mana komawa zuwa ga Allah. Yanzu wani irin mutuwa ake ta fuji'a. To muna roƙon Ubangiji Allah ya yafe masa. Sannan kuma ba za mu yi addu'a ta gama gari ana yi ana amin ba, wanda yake da kalmomi da zai rarrashi Ubangiji don ya masa rahma zai iya juyawa ya kalli alƙibla ya roƙa mishi gafara. Ga saura daga cikin malamai, ta yiwu akwai mai kalma ɗaya biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تفضل يا شيخ. تفضل. هل في كلمة؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan ɗan uwa Malam Adahama, Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah mishi rahama. Ni jan hankali zan mana guda ɗaya cikin minti 2. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Bara bin Azib, Allah ƙara masa yarda. Da ya ba da labari wata ran sun je makabarta da manzo sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi abin da ya faru, da annabi ya kuka har sai da gemun shi jike da hawaye, sai ce ai ba ayyuhan nas limithli hadha fa'iddu. Ya ku mutane, limithli hadha, saboda irin wannan lokaci, saboda irin wannan wuri da za a shiga, fa'iddu, ku tanadi, kowa ya shirya mishi, kowa ya tattali. Wannan bawan Allah har ƙarfe 11 jiya, haka ne ko malam? An ce lafiya ƙalau, ba yi sallah asuba da shi ba. To wannan ka kaddara zai iya faruwa da kowaye daga cikin mu. Ba wanda yake da tabbacin zai sallah magariba ko la'asar ko azhar. To saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin maganganunmu da ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala, mu gyara kuma tsakaninmu da juna. Wallahi mutuwa ba a shirya mata, sai dai kwatsam a ce maka wani ya rasu. Inda aka ba da labarin wani ya rasu ka ji, haka za a ba da labarin naka. Fatan mu Allah gyara mana imanin mu, ya ba mu ikon yin aiki na gari, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suka riga mu kuma Allah gafarta musu, Allah musu rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun wakilce shi gurin godiya wa jama'a. Allah ya saka muku da alkhairi. Daman iyakacin abin da ɗan uwa zai wa ɗan uwan shi musulmi kenan. To da haka muna aran bakin malam, muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu koma ga Allah yana mai yarda da mu. Shi kuma Allah ya masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.